إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau muke 25 ga watan huɗu shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 11 shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi rana ne da muke karatu wannan littafi na Adda'u Dawa na Ibn al-Qayyim, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muke karatu a ciki har yanzu babi ne da mala ya sa mishi suna mughalatatun nafs, shirme da rayukan wasu bayi sukan yi wa masu wayannan rayukan. Daga baya kuma lokacin da bawa zai gane cewa ran shi ya jefa shi cikin fitina, sai ya zamanto yanzu yana zargin kanshi ne da kanshi, yana zargin kanshi da kanshi. Sai ya ta kawo muna dalilai, ayoyi, hadisai dangane da ababen da suke tabbatar da wannan, har inda muka tsaya a shafi na 29 a cikin irin wannan bugun, shafi na 29. Mai farin bugun nan kuma yana ga shafi na 23, shafi na 23 satara na ƙarshe. Mala yana kawo muna dangane da waɗanda suka ruɗu ta hanyar kyautata wa Allah zato, suka dogara da hadithi ingantacce wanda manzala sallama ya faɗi hikaya daga Ubangijinsa, shine hadithul qudusi, cewa ana inda husni dhanni abdi bi falyadhanna bi ma sha'a. Allah ya ce ina yadda bawana ya zace ni, don haka bawana ya zace ni yadda yake so, yadda ka ɗauki Allah haka zai zamanto maka, haka zai maka. Ya ce so da yawa sai suka ɗauki wannan hadithin suka ruɗu da shi. Ya kawo muna cewa wani sai ya ta laifi, amma kuma a zuciyarsa yana tunanin yana kyautata wa Allah zato cewa zai samu rahama ta Allah, saboda an ce in ka rinjayar da zato na rahama so za ka samu Allah a yadda ka zace shi. So sai yake gaya muna cewa wa ammal musi'u, inda za mu tashi, wa ammal musi'u al musirru alal kaba'iri. Ya ce amma kaga wanda shi yake mai munanan ayyuka, wanda ya doge ya ɗore akan kaba'irai, Saba wa Ubangiji, wa zulmi, ya ci gaba da yin zalunci, wal mukhalafati, ya sassaɓa dokoki. Allah ya ce a yi can, shi kuma ya yi akasin haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a tsaya a nan, shi kuma ya tsallaka. Ubangiji ya ce a bari, bai bari ba sai da ya yi. Ya ce kaga wannan, fa inna wahashatal ma'asi wa zulmi wal ijrami tamna'uhu min husni dhanni bi rabbih. Ya ce to wannan shi kam akwai abin da ake kira wahashatul ma'asi, shine damuwa na kewan zunubi. Dukkan bawan da yake aikata zunubi, sai yana gamuwa da wani damuwa na kewan Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji yakan yanke tsakaninsa da shi, sai ya samu wannan damuwar. Ba wani abu ya rasa a rayuwa ba, ko ba wata fitina ta faɗa mai ba, amma sai ya dinga jin wani kunci a cikin ranshi, wani damuwa. So babu wanda yake da wani laifi da yake saba wa Allah da shi face wannan laifin zai dinga haifar mishi da wancan abin da ake kira wahasha. So shine yake cewa fa inna wahshatal ma'asi wa zulmi, ita wannan damuwa ta saba wa Allah da zalunci, wal ijrami, da laifin da kake yi, damuwan da yake haifarwa, tamna'uhu min husni dhanni bi rabbih, wannan zai hana shi kyautatawa Allah zato. Ko da shi yana son ya kyautata wa Ubangiji zato, bi ma'ana ko da yana son ya sa tunaninsa cewa zai samu rahamar Allah, wancan wahasha din sai ta hana shi yin haka, ba zai iya kyautata wa Allah din zato ba. Ya ce wa hadha mawjudun fi shahid. Ya ce wannan ba sai an maka a cikin karatu ba, ababen da ke faruwa mawjudun fi shahid, yana faruwa haka a cikin rayuwa yau da kullum da take faruwa. Sai ci ga misali, fa innal abda al-abiq al-musii al-kharij an ta'ati sayyidihi la yuhsinu dhanna bihi. Yace dukkan wani bawa da yake ƙarƙashin mai gidan shi, sai ya zamanto ya yi wa mai gidan laifi, ya kuma gudu daga ƙarƙashin mai gidan, ya ce la yuhsinu dhanna bihi, ba zai taɓa kyautata wa mai gidan shi zato ba, ba zai so su haɗu da mai gidan ba, saboda ya yi wa mai gida ɓanna, ya kuma tsallaka ya gudu. Sai yanzu bai son duk inda ya ji mai gidan yake, shi kuma ba zai yi ta wurin ba, bai son su gamu ko da akan hanya, balle ya sake dawowa gidan wannan mai gidan. Ya ce to haka mutumin da yake yi wa Ubangiji laifi, so yanzu da an yi maganan haɗuwa da Allah, abin da zai tsoratar da shi kar ya haɗu da Allah laifinsa, shi kawai yake gudu. So ya ce wannan laifin shi zai sa ba zai iya kyautatawa Allah zato ba. Wala yujami'u wahshatal isa'ati ihsanu dhanni abadan. Allah ya ce ai wannan wahasha ta laifi ba sa taɓa haɗuwa da kyautatawa Allah kyakkyawan zato har abada. In dai kana da wahasha na zunubi, to kuma ba za ka iya kyautatawa Allah zato ba. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yadda ka zace shi haka za ka tadda shi. So tun da kana da wahasha na zunubi kuma ya hana ka kyautatawa Allah zato, yanzu baka son kwaɗo da Allah, kana gudun abin da ka yi, sai ya zamanto baka kyautata zato ba. Ya ce don haka wannan baya taɓa haɗuwa da kyautatawa Allah zato har abada. Fa innal musi'a mustawhishun bi qadari isa'atihi. Ya ce don kowane mai laifi yana da wannan damuwa ta wahasha gwargwadon laifin shi, na wani ya fi na wani yawa, na wani kowa, amma komi kankantar laifi in ka taɓa shi to zai haifar maka da wannan wahasha ɗin. Sai ka samu wani damuwa wanda da baka yi laifin ba baka cikin wancan damuwar. Sai ka samu wani kunci a cikin ranka, ko da kuwa za a haɗa ma duniya da abin da ke cikinta, amma kana saɓa wa Allah, a kowa ya ganka zai ce masha Allah, amma kai ka san abin da yake damunka cikin ranka, wannan wahasha ɗin yana damunka. Ya ce don haka fa innal musi'a mustawhishin bi qadari sa'atihi, kowane mai laifi yana da wannan wahasha ɗin gwargwadon irin laifin da yake yi. Wa ahsanun nasi dhannan bi rabbih atwa'uhum lahu. Yace a cikin mutane wanda suka fi kyautata wa Allah zato su ne wanda suka fi wa Allah da'a. Gwargwadon yadda kake wa Allah biyayya, ibada, ababen da Allah yake so, to gwargwadon yadda kuma za ka fi kyautata wa Allah zato. Saboda ba kai ne za ka farar da haifar da kyautata zaton a cikin zuciyanka ba, a'a.
Abin da kake yi zai haifar maka da wannan zato. Abin da kake marasa kyau su za su haifar maka da munana zato ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce kama kala al-Hasanul Basri, kamar yadda Hasanul Basri ya faɗa, innal mu'mina ahsana dhanna bi rabbihi fa ahsana al-amala. Ya ce kaga mumini ya kyautata wa Allah zato ne, shi yasa sai ya kyautata ayyuka, ya yi ayyuka kyawawa. Ya kyautata wa Allah zato. Allah ya ce wanda ya abu kaza zan na mishi alkawari zan bashi ni'ima kaza, wanda kuma ya saba mini kaza ina mishi alkawarin wa'id, narkon azaba kaza. So shi mumini sai ya kyautata wa Allah zato ta yadda ya tabbatar in yayi mai kyau din ba makawa wancan ni'imar za ta same shi. Don haka sai ka gan shi akai kullum yana ayyuka kyawawa. Shi kuma mutumin banza fajiri bai kyautata wa Allah zato ba, gani yake kawai kamar magana ne, ayoyin hadisan kamar magana, don haka baya iya kyautata wa Allah aiki. So shine yake cewa innal mu'mina ahsana dhanna bi rabbih fa ahsana al'amal. Mu'mini zato ya kyautata wa Ubangiji, shi yasa kaga yana kyawawan ayyuka. Wa innal fajira asa'a dhanna bi rabbih fa asa'a al'amal. Yace haka shi kuma fajiri ya munata wa Allah zato sai ya muzanta ayyuka, gani yake kawai kamar labari ne ake, bayan mutuwa akwai kaza kaza, bayan tashi alkiyama akwai tsayuwan, akwai tsallake sirati, akwai wannan, akwai wannan. Ko da ya ce eh na ji gaskiya ne, amma kuma a aikace ba zai iya tabbatar da haka ba, saboda baya aikin da zai nuna yana neman wancan sakamakon, bi ma'ana ya muzantawa Allah zato. So anan kaman yana kawo mana cewa in kana son ka zama mai kyautata zato ga Allah, tunda hadisi ya inganta Allah ya ce yana yadda bawan shi ya zace shi, in ka zaci samun rahama gare shi tabbas za ka samu rahama, in ko ka zaci azaba daga Allah to za ka je ka tadda azaba. To ya za a yi ka zaci rahama ɗin? Shine yake cewa ayyuka. Idan ka yi wa Allah da'a biyayya sai ka dinga sa ran in kun haɗu zai baka wannan rahama ɗin. Idan kuma ka muzanta to ba za ka so ma haɗuwa da shi Allah Maɗaukakin Sarki ɗin ba, ba za ka so haɗuwa da shi ba. Kullum mutum yana jin bai shirya wa mutuwa ba, amma inda za ka bincika shi da gaske me yasa, za ka samu akwai wasu ababen da yake son, ko da ba laifi ba, akwai wasu alkhairat da bai yi su ba yana son a bashi dama ya yi su tukun. Akwai ababen da yana jin ba su ɗauki seti ba a yadda yake so bautan Allah, so yana son sai sun ɗauka sun yi daidai sannan. So kaga gwargwadon yadda kake kusanta Allah Maɗaukakin Sarki, shi yasa cikin suratul Jumu'a Allah Maɗaukakin Sarki da ya ambaci wasu yake cewa wala yataman, dangane da mutuwa ya ce wala yatamannawnahu abadan. Me yasa? Bima qaddamat aydihim. Ba su taɓa gurin mutuwan ba har abada. Me yasa? Yace bima qaddamat aydihim, saboda abinda hannayensu suka aiwatar. A cikin Bakara ma ya maimaita, shi kuma yace walan yatamannahu ko walan yatamannahu abadan, shi ma bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa gurin mutuwan ba har abada saboda abin da hannayensu suka aikata. Duk da ayoyin ba suna magana bane akan cewa a'a mutum ya goraci mutuwa, amma sai dai suna magana ne akan mai laifi ya fi kowa gudun mutuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci Yahudu cewa suna gurin ɗayansu law yu'ammaru alfa sana, ina ma a rayar da shi shekara 1000, shekara 1000. So na haka yana magana akan wannan. Yawanci malaman tafsiri sun fassara ayan ƙarƙashin mubahala da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci lokacin da malaman Yahuda suka yi wa manzo sallama tambayoyi, ya kuma ba su amsar tambayansu, sai kuma suka yi jayayya da shi a bisa yaƙini bayan sun sani haka ne, sun gamsu, amma kuma sai suka yi jayayya da manzo Allah. Sai Allah ya ce to a zo a yi mubahala, tunda ala ilmin suke yin abun. Ku kira ‘ya'yanku, mu kirayi ‘ya'yayenmu, ta'alau naɗu abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa, haka har zuwa thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Mushrikan Makka suna tunanin fitowa ko don su yi mubahalan. Masu ilimin cikin suka ce kar ku kuskura ku je, in kuka tsallaka wancan wadi, don manzo Allah ya fito ya tattaro iyalan gidan shi yana jiran su.
Suka ce in kuka yadda kuka yi mubahala da shi, ba wanda zai dawo gidan shi a cikin ku. So shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa wala yatamannahu abadan bima qaddam. Ai ba su taɓa yadda da duk abin da zai kawo mutuwa ba har abada, saboda sun san abin da hannayensu suka aikata. So shine yake cewa gwargwado yadda ka kyautata wa Allah, gwargwadon yadda za ka kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato, za ka kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato. Wa kaifa yakunu muhsina dhanni bi rabbih man huwa sharidun anhu? Yace ta ya za a yi wanda ya guji Allah ya kuma kyautata wa Allah zato? Ya guji Allah, baya bautawa Allah Maɗaukakin sarki, ba shine a masallaci ba, ba shine a makaranta ba. Alkur'ani watakila babu a gidan shi, in akwai ma bai san ranar rabon shi da ya buɗe yayi tilawa ba. Duk ababen da suka shafi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki baya da kusanci da su. So shine ke cewa ta ya wannan zai kyautata wa Allah zato? Yace halun murtahilun fi masakhitihi, alhali kai komon shi, faɗi tashin shi duk cikin fushin Allah ne. Faɗi tashin shi da yake ta yi akan rayuwa ababe ne da Allah ya hana, cewa in kai kaza zan yi fushi da kai, in kai kaza, a kansu yake rayuwa. Ta ya zai iya kyautatawa Allah zato ko da alamun mutuwa ya zo mishi? Saboda manzo Allah sallama ya shiga kan wani matashi ba shi da lafiya. Annabi ya tambaye shi, wani hali ka samu kanka a cike? Yake cewa in na tuna kyawawan ayyukana ina kyautata zato, in na tuno da abin da na yi ina jin tsoro. Annabi ya ce ba wanda zai samu kanshi a cikin wannan hali guda biyu Ubangiji ya karɓe shi akan haka, face Allah ya amintar da shi daga abin da yake tsoro kuma ya bashi abin da yake kwaɗayi, abin da yake fata. So shine kenan alkhawf war raja. Ya zamanto ko da baka da lafiya ka zama bainal khawfi war raja. Wasu malamai suka ce in jinya kake to ka rinjayar da arraja, ya zamanto kwaɗayin rahamar tafiyawa akan jin tsoron azaba din, saboda jin tsoron azaba yana hana bawa aikata laifuffuka. Lokacin da kake cikin rayuwanka kake kai komo, kana cikin jin tsoro, duk abin da Allah ya hana kana jin tsoro ba za ka hau kai ba. So wannan sai ya sa ayyukanka su yi na laifi su yi karanci, ayyukanka na alkhairi su yawa. To lokacin da kake cikin jinya ka zama bainal khawfi war raja shi ma. So amma wanda ya muzanta rayuwar shi, so ko da ya kwanta jinya sai kuma ya zama a lokacin baya da arraja, alkhawf ne kawai zai rinjaya, yana sai ya muzantawa Allah zato. Yace wa kaifa yakunu muhsina dhanni bi rabbih man huwa sharidun anhu halun murtahilun fi masaqitihi wa ma yughdibuhu. Yace kullum yana cikin abin da zai fusata Allah, muta'arridul li la'anatihi, kullum yana bijiro da kanshi zuwa ga la'antar Allah. Saboda ba wani abu ba ne la'antar Allah, wasu ayyuka ne Ubangiji ya zana, in kai kaza Allah ya yi la'anta ka, in kai kaza Allah ya yi la'anta kai. Manzo Allah sallama shi ma ya zana waɗansu ababe ya la'anci wanda suka yi, wanda yake kaza Allah ya la'ance shi, wanda yake kaza Allah ya la'ance shi. So duk inda ka ji an ce la'anta, to wayannan ayyukan bibiyan su shiga cikin su shi yake haifar da la'antar. Akwai wani aikin da in kai ka shiga, manzo Allah ya ce wanda ya abu kaza Allah ya la'ance shi, sai ka je kai wannan aikin, to ya kake zaton zaka kuɓuta daga la'antar? La'anta ko da ta iyayenka ne ai tana da girma, a ce baba ko mamanka, ballantana manzo Allah sallallahu alaihi ya la'anta akan abin. Annabi Dawud da Annabi Isa ma suka yi la'anta. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kan, har yanzu la'antar take bin su. So balantana abin da manzo sallama yayi la'anta akan wannan abin. So da haka shine yake cewa sai ya zamanto mutum yana ta bijiro da kanshi a cikin laifuffukan da yake, yana ta kai shi zuwa ga la'anta. Ma'anar la'anta kuma duk lokacin da la'antan ta kama bawa, to za a nisantar da kai ne daga rahamar Allah. Duk inda alkhairi yake baka wurin, duk inda sharri yake kana jin daɗi kana wurin. Sai zamanto kullum kake ƙara kwana sharrinka na ƙaruwa, alkhairinka kuma yana raguwa. Yace qad hana haqquhu wa amruhu alaihi fa adaahu. Hana haqquhu wa amruhu, al'amarin Allah da haƙƙin Allah ya renu a idon wannan mutumin. Fa adaahu, don haka sai ya tozartar da abun.
Shi gani yake don Allah ya ce kar a yi abu kaza, gani yake ba komai ba ne, abin wani ɗan ƙaramin abu ne bai da shine hana haqquhu wa amruhu. Al'amarin Allah baya jin shi wani babba ne a gare shi. So don haka fa ada'ahu, sai ya tozartar da duk ababen da Allah ya ce kar ayi, kar ayi abu kaza yayi, kar ayi wancan sai yayi. Yace wa hana nahayuhu alaihi fartakibahu, hanin Allah sai ya wulakantu a gare shi. In Allah ya hana abu yana gani abun wulakantacce ne, ba wani kes ne babba ba, ba wani katon matsala ba ne. Gara ma in abin da aka ce hukuma ne ta hana ya fi jin girman abun. Abin da aka ce gwamna ne ya fito ya ce kar kowa ya kuskura ya kaza, to ya fi ganin girman abun. Amma abin da Allah ya hana yana ganin abun wani kankanin abu ne. Shine wa hana nahayuhu alaihi fartakibahu, sai je hau kai. Wa asarra alaihi, ya dore je yayi, gobe sake maimaitawa, bayan jibiya kullum haka zai ci gaba da tafiya a cikin rayuwar shi abin da Allah ya hana. Yace wa kaifa yuhsinu dhanna bihi man barazahu bil muharabati, to ta ina zai kyautata wa Allah zato bayan yayi mubaraza, yayi fito na fito da Ubangiji. Allah ya ce kar ayi, ya ce na yi. Ubangiji ya ce ayi, ya ƙi. Sannan kuma ya kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato. Wa ada auliya'ahu, ko ya yi gaba da masoya Allah, waliyan Allah. Wa wala a ada'ahu, ko kuma ya jibinci makiya Allah, waɗanda suka buɗe fagen yaƙi da Allah su ne masoyan shi, su ya jibinta. Ya ce duk irin waɗannan bayar da za a yi su kyautata wa Allah zato. Waje hada sifati kamalihi, ko ya musanta siffofi na kamalar Allah, siffofin da Allah ya ce siffofinsa ne wanda suke nuna cikan Ubangiji. Wa asa adh-dhanna bima wasafa bihi nafsahu, ya muzanta zato dangane da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi. Wa wasafathu bihi rusuluhu, manzannin Allah suka siffanta Allah da shi. Wa dhanna bi jahalihi anna zahira dhalika dalalun wa kufrun, saboda jahilcin shi sai ya ɗauka wayannan siffofi da Allah ya siffanta kanshi, manzon Allah ya siffanta Allah da shi, ya ɗauka ma shi bata ne da kafirci. Wannan kuma mala yana magana ne da wasu nau'uka na firak a lokacin su wanda suke musanta siffofi na Allah. Har yanzu akwai wasu ko kuma wani a ɗora shi akan irin wancan aƙida ba tare da ya san girman aƙidan ba. Allah ya ce yana da siffa kaza, sai a kore maka siffan. Allah ya ce manzon Allah ne da kanshi ya faɗi cewa Allah na da siffa kaza, sai kai a tsoratar da kai a ce kar ka faɗi wannan. Wa kaifa yusinu dhanna bihi man yadhunnu annahu la yatakallam. Ga misali ya ce yanzu wanda yake ga Allah baya magana, to ta ina zai kyautata wa Allah zato? Yana ma Allah ganin kaman kurman Allah ne, kamar yadda Allah ya aibanta gumaka cewa kuramen allola. So shi ma yana ganin Allah baya magana. Wala ya amur, yana ga Allah baya umurni. Wala yanha, baya hani. Wala yarda, Allah baya yadda, ba wani abin da zaka yi yadda da kai. Wala yaghdab, Allah baya fushi. Akwai wanda suke kore wayannan siffofi na Allah Maɗaukakin sarki, suna gani Allah baya kaza, siffofi ne suka ce na mutane, alhali kuma kore su ga Allah jinginawa Allah na kasa ne, jinginawa Allah na kasu ne. Allah yana da su sai dai ba irin na mutane ba, laisa kamithlihi shay'un. Wa qad qala ta'ala fi haqqi man shakka fi ta'alluqi sam'ihi bi ba'd al-juz'iyyati. Yace Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani yana magana kan wasu waɗanda suka ce suka yi shakka wajen ratayar jin Allah da waɗansu yankin ababe. Akwai waɗanda suka gabata su a aƙidar su Allah ba komai yake ji ba, suka ce idan sirri ne ko maganan zuci ne Allah baya ji, sai ka yi magana, sai ka faɗi murya yadda in ka ɗaga ɗan adam zai ji, in kai a hankali mutum ba zai ji ba. To haka su suke ganin kuka je kuka yi sirri Allah bai san abin da kuka faɗi ba. Sai ya ce wa huwa sirru min alqawli, shine sirranta magana. Wayancan su a aƙidar su suna ga Allah baya sanin sirri. Da Allah ya tashi mayar musu da martani cikin Alkur'ani cikin suratu Fussilat sai yake cewa wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum aradakum fa asbahatum min al-khasirin. Allah ya ce wa dhalikum dhannukum, wancan zato naku, irin tunaninku dangane da Allah, alladhi dhanantum bi rabbikum, wanda kuka yi wa Ubangiji irin wannan mummunan tunanin, ardakum, shi ya halakar da ku, Fa asbahatum min al-khasirin, kuka wayi gari cikin masu hasara. Kenan ba aiki da hannu ko faɗi da harshe ba, akwai zato da za ka yi wa Allah, wani mummunan tunani da za ka yi wa Ubangiji sai ya hallakar da kai. Kamar yadda Allah yake cewa wayannan tunaninsu mummuna dangane da Allah shine ardakum, shi ya hallakar da ku. Fa asbahatum, kuka wayi gari, min al-khasirin, kuna cikin tababbu wayanda suka yi hasara. Yace fa haula lamma dhannu anna Allah subhanahu la ya'lamu kathiran mimma ya'maluna. Wayancan da suka yi zaton Allah bai san da yawa cikin ababen da suke aikatawa ba, kana hadha isa'ata li dhannihim bi rabbihim, wannan sai ya zamanto muzanta munana tunani dangane da Ubangiji. Fa ardahum dhalika dhannu, wannan zaton da suka yi shi ya halakar da su. Wa hadha sha'anu kulli man jahada sifati kamalihi wa na'utu jalalihi. Yace wannan shine sha'anin duk wanda zai musanta wani siffar Allah, ko ya yi musun wani siffa na jalal, na girman Allah Maɗaukakin sarki. Wa wasafahu bima la yaliqu bihi, ko ya siffanta Allah da abin da bai dace da Allah ba. Fa idza dhanna hadha annahu yudkhiluhu aljannata kana hadha gururan. Yace to me ma Allah mummunan zato, ya kore siffofin Allah, yayi kaza yayi kaza na laifuffuka, sai kuma ya zo ya zauna yana zaton zai shiga aljanna. Yace hadha kana hadha gururan, wannan ba kyakkyawan zato za a kira shi ba, rudi, ya rudi kanshi, ya rudi kanshi. Yace wa khida'an, wannan ya yaudari kansa, min nafsihi, ya yaudara ma kansa da kansa. Wa taswilan min ash-shaytani, shaydan ya zamar da shi, shaydan ya fisge shi, sai ya jefa sa ya je yayi ba daidai ba wa ubangijin shi, kuma ya dawo zauna yana tunanin shiga aljanna. La ihsana dhanni bi rabbih, ya ce wannan ba za a kira shi kyautatawa Allah zato ba, wai don kawai ya ji ana cewa rahamar Allah ta yalwaci ko ta rigayi fushin shi ko ta yalwaci sammai da kasai, bayan kuma shi kullum a cikin laifi yake, sai zo ya zauna yana zaton shiga aljanna. Yace wannan yana rudin kansa ne. Fata'ammal hadha al-mawdi'a, ya ce amma ka zauna ka ɗauki wannan topic ɗin da ya kawo, ka lura da shi, ka zauna ka dube shi mai kyau, ka yi nazari a kai da hankalinka, ka siffanta mai saba wa Allah ya ce yana zaton da wanda yake yi wa Allah biyayya. Wata ammal shiddatal hajati ilaihi, ya ce kuma ka sake lura da yadda ake da tsananin bukatan irin wannan topic din, mutane su gane alaka tsakaninsu da Ubangiji, saboda kada ka rudu da waɗansu nassosa, alhali nassosan ba akan hakikar abin da suke magana ka ɗauke su ba, sai ka je ruɗuwanka da nassin sai ya sa kai ta laifi, saboda a iya tunaninka akwai rahama mayalwaciya, akwai ceto, akwai shafa'a, akwai kaza, duk ka tattara wayannan sai ya sa baka zama bawa mai biyayya ga Ubangiji ba, ka zamanto kangararren bawa, ka saba wa Ubangiji. Ya ce kaga ka yaudari kanka. Don haka ka ɗauki wannan topic ɗin ka je ka yi nazarinsa mai kyau, ka duba kuma yadda ake da tsananin buƙata a gare shi, saboda an yi nisa da shi. Mafi yawancin abin da ake koyar da wasu shine nasosan rahama ɗin zalla, kuma alhali akwai na wa'id ɗin, duka guda biyu Ubangiji ya haɗa a cikin Alkur'ani, akwai koyarwar manzala sallama duka. Yace wa kaifa yajtami'u fi qalbil abdi tayakkunuhu bi annahu mulaqin lillah, ya ce ta ina zai haɗu a cikin zuciyan bawa abu guda biyu. Na farko, ya tabbatar zai haɗu da Allah babu makawa, wannan ya tabbatar. Yace wa anna Allah yasma'u kalamahu, kuma a ce bawa ya tabbata Allah na jin zancen shi, duk abin da zaka yi ba wanda zaka yi Ubangiji bai ji ba ko ƙwaya ɗaya a cikin rayuwanka. Wa yara makanahu, kuma ka tabbatar Allah yana ganin ka a duk inda kake, babu wani sakan ɗaya da zaka yi tun daga radda ka zo duniya har ka koma a samu wani sakan guda da Allah baya ganin ka, babu. Yace in ka tabbatar da wayannan, wa ya'lamu sirrahu wa alaniyatihi, kuma ya zama ka tabbatar Allah ya san duk asiranka, baka da wani asiri a gurin Allah. Ya san kuma alaniyatihi, duk ababen da kai a bayyane Ubangiji yana sane da su. Wala yakhfa alaihi khafiyatun min amrihi, Ya zama bawa ya tabbatar babu wani abu da zai iya ɓuya wa Allah cikin al'amuran shi, ko manka a bayyane yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa annahu mawqifun baina yadayhi, kuma ka tabbatar akwai ran da zaka tsaya a gaban Allah. Ka tabbatar da wayannan. Saboda zaka ji mamaki, yanzu akwai mutumin da yana son wani laifi, amma saboda mutane na wurin zai haƙura ba zai yi ba, don ya tabbata suna ganin shi, yanzu in yayi zai haƙura. So amma kuma in suka kushe a wurin zai zo ya yi laifin. To ina kuma Ubangiji? Ya tabbatar Allah na ganin shi, wani sako kenan yake isarwa? Yana jin tsoron aibantawan mutane, ko yana jin tsoron ya faɗi a gaban Allah, ya faɗi a gaban mutanen, bai jin tsoron ya faɗi a gaban Ubangiji. Yana jin tsoron kar ya wulaƙanta a wurin wayannan mutanen, amma yana jin tsoron ya wulaƙanta, baya jin tsoron ya wulaƙanta a wurin Allah, sai dai yana jin tsoron kar ya wulaƙanta wajen wayancan mutanen. Kuma mutanen ba sa iya mishi komai, ba sa riƙe da komai na rayuwan shi. Gaba ɗayan rayuwanka a hannun Allah take. Nasararka, in kasuwanci kake, ci gaban kasuwanci a hannun Ubangiji yake. Idan aiki kake, ci gaban aikin a hannun Allah maɗaukakin. In ɗan makaranta ne, nasararka a makarantar na wurin Allah take. Hatta rayuwar da kake numfashin, duk wasu organs da suke cikin jikinka a hannun Ubangiji suke. So amma duk da haka baya jin nauyin yayi, sai dai bari sai ba kowa sai ya je ya aikata wannan abin. Shine ke cewa mutum ya tabbata ba abin da ke buya masa, al'amarin shi da zai buya wa Allah. Wa annahu mawqifun baina yadayhi, kuma yana da tabbas akwai ran da zai tsaya gaban Ubangiji. Wa mas'ulun an kulli ma amila, kuma Allah sai ya mishi tambaya akan duk abin da yayi. Me yasa za a tambaye ka? Saboda aji mai kyau ne ko mummuna? Saboda ka kafa wa kanka shaida, ba wai Allah bai sani ba ne. Da kanka da kanka za ka yi wa kanka shaida. Wa huwa muqimun ala masakhitihi, amma kuma a ce mutum duk ya tabbatar da wannan, ya ce kuma ka je ka tarar da shi yana ci gaba da abin da fushin Allah yake faruwa kai shi su yake aikatawa. Bi ma'ana cikin biyu ɗaya abin da yake faɗa, biyun ba zai haɗu ba. Ko dai lokacin da kake laifin to baka yadda cewa zaka tsaya gaban Allah ba, baka yadda al'amarinka ba zai buyan wa Allah ba, baka yadda Allah yana ganin ka duk inda kake ba, ko kuma a'a ka yadda duka akwai wannan amma baka jin tsoron shi. Shi yasa ka aikata wannan. Shine ce guda biyun kan ba za su haɗu a zuciyan bawa ba, da jin tsoron da tabbatarwan kuma da aikata laifi, ba su haɗuwa cikin zuciyan bawa. Kamar idan kana aikatawan to ka karyata haɗuwanka da Ubangiji, ko ka karyata ganinka da Allah yake yi. Shi karyata ba dole sai ka fito fili ka ce bai da tashin alkiyama ba. Allah ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, ko ka ga mai karyata ranan sakamako wanda bai da ranar tashi alkiyama ba, sai Allah zai gaya maka waye shi. Me ce? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, mai tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa. Duk wanda zai ɗauki haƙƙin maraya, Allah ya ce bai yarda da ranar sakamako ba. Ba wai sai ya fito a bakinsa ya ce ni ban yarda za a yi tashi alkiyama ba, ko ya ce ya yarda za a yi tashi alkiyama amma ya ci haƙƙin maraya, Allah ya ce to bai yarda da ranar sakamako. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa dangane da ciyar da talaka. A wani waje Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah ya ce azaba ya tabbata ga suwa masu tauye mudu, mizani, skeli. Idan za su auno su suka je sari, suna son a cika musu skeli ya zama daidai, a cika mudu in shi ya je sari har a samu rara, ya fi son haka. In ya auno mudu 60 a zo a auna a samu 100, a samu 62 ko da uku, yana jin daɗi. Amma in zai aunar kuma yana tawayarwa, yana son in 60 ne buhun shi to yana son bayan ya gama sayar da 60 kuma ya ga har da rara sai an samu 62. Sai Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wayannan kan su ba sa zaton za a tayar da su ne. Bi ma'ana kaman akwai shakka da suke dangane da ranar tashi alkiyama. So shi yasa nan sai malai yake kawo maka cewa guda biyun baya haɗuwa a cikin zuciyan bawa. Mudayyi'un li awamirihi, a ce ka yadda da wayancan kuma ka dinga tozartar da al'amarin Allah, umarnin Allah. Mu'attilan li huquqihi, duk haƙoƙin Allah kai watsi da su ba ruwanka. Wa huwa ma'a hadha muhsinu dhannu bihi, kuma wai duk da wannan ka ce wai kai ne mai kyautatawa Allah zato.
Kaman tambaya ne yake, duk da wannan ka saba Allah, ka yi laifin can, ka yi wancan, ka tabbatar Allah na ganin ka yana kaza, kuma ka zo kana cewa wai kai kana kyautatawa Allah zato. Hal hadha illa min khidi'in nufus? Yace wannan abin da kai anya ba kawai rudan kanka kake yi ba, wa gururil amani, ba rudi ne irin na mai guri ba. In mutum yana da dogon guri, sai dogon gurin sai ta rudan shi. Ana yau zai mutu, mala'iku suna shirye-shirye a kan shi, shi kuma yana can yana bajet na shekara 10. Kaga yana rudin kansa. So shine yake cewa wannan rudi ne kawai na al'amani da Allah yake cewa tilka amaniyuhum, ko wayannan gurace guracen su. Wa qad qala Abu Umama bin Sahal bin Hunayf, Abu Umama bin Sahal bin Hunayf yake cewa sahabi ne na manzo Allah sallama, duk da an haife shi da shekara 2 manzon Allah ya wafati, annabi ya rasu. Manzo Allah sallama shi masa tahanik khutuba, shi ya sa masa abu a cikin bakin shi. Yace da kaltu ana wa Urwatu bin Zubair ala Aisha radiyallahu anha. Yace ni da Urwa dan Zubair muka je wajen Aisha. Faqalat, sai tace law ra'aytu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi maradin lahu. Tace ina ma da kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani rashin lafiyan da ya taɓa yi. Wa kanat indi sittatu dananir, tace a lokacin akwai wasu dinari guda 6 a wurina, aw sab'ata, ko kuma dinari guda, aw sab'atin, ko dinari guda 7. Fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an ufarriqaha. Tace wayannan dinari manzon Allah ne ya bani, ya ce in raba, haƙƙi ne na talakawa aka kawo. Sai manzon Allah ya ba Aisha, ya ce je ki raba guda dinari guda 6. Qalat, tace fashagalani waja'un nabi sallallahu alaihi wa sallama hatta afahu Allah. Tace sai na manta ban raba ba, rashin lafiya jinya ta manzon Allah sai ya shagaltar da ni, sai na manta da wannan dinari guda 6 na aje su har manzon Allah ya samu sauƙi. Thumma sa'alani anha, manzon Allah dai samu sauƙi sai ya tambaye ni ina labarin wayancan dinarin ne, wa kika ba, wa kika ba? Faƙala ya ce ma fa'alti a kunti farrakti sittata dananir? Manzo Allah ya ce ya kika yi ne, kin raba wayancan dinarai guda 6? Faƙultu la wallahi, na ce na rantse da Allah ban raba ba. Laqad kana shagalani waja'uka, ta ce rashin lafiyanka ne ya shagaltar da ni ya manzo Allah, ban samu na raba ba. Kala ta ce fada abiha, manzo Allah ya ce je ki kawo su. Fa wada'aha fi kaffihi, da ta kawo sai manzo Allah ya zuba akan tafin hannunsa yana kallon su. Faƙala yake cewa ma zannu nabiyillahi law laqiya Allah wa hadhihi indahu. Tace yanzu menene zaton annabin Allah, manzo Allah yake faɗa, menene zaton annabin Allah da ya je ya haɗu da Allah wa'annan dinarin suna nan a wurin shi. Bi ma'ana kamar yana magana Aisha da biki raba ba, yanzu da na rasu kuma fa me zan zata dangane da Allah, me tunani dangane da me zan ce wa Ubangiji? Shi fa ya ce a raba. Ita ne rashin lafiyar manzo sallama ya shagaltar da ita bata raba ba, amma da ta kawo manzo Allah sai ya nuna hankalin shi ya tashi, yana haka da su yana cewa ma zannu nabiyillahi law laqiya Allah wa hadhihi indahu, me zaton annabin Allah da ya haɗu da Allah wa'annan na wurin sa. Wa fi lafdhin, aw wani lafazi, ma zannu Muhammadin bi rabbih law laqiya Allah wa hadhihi indahu. A wani lafazin, me zaton annabi Muhammad da ya haɗu da Allah wannan na wurinsa. Fa lillah, mala ya ce ya Ubangiji, bi ma'ana ya abun mamaki, ma zannu ashabil kaba'iri wa zalamati billahi idza laquhu. To su kuma waɗanda suke hawa kan kaba'ira da zalunci, me su kuma suke zato idan suka haɗu da Allah? Wa mazalimil ibadi indahum, su haɗu da Allah zaluncin bayi yana wurin su. Fa in kana yanfa'uhum qawluhum, da a ce faɗin su zai amfane su, hassanna dhununana bika, da faɗin su zai amfane su da za su ce ai ya Allah mun kyautata zato ne gare ka. Sun yi laifuffuka amma still suna tsammanin samun rahama. Yace inda wannan zai amfane su, lam yu'adhib zaliman wala fasikan, da Allah bai azabtar da wani azzalimi ko fasiki ba. Kowa yana fatan wannan rahama. To amma kuma sai ga hadisai, ayoyi suna ta cewa ga nau'in azaban da za a yi wa azzalumai da fasikai. Yace to da a ce wai don kayi ta laifinka kaje kawai don kana kyautata zaton rahama, ya ce da ba azabtar da fasikai Yace falyasna'il abdu ma sha'a, da sai bawa yayi abin da ya ga dama. Wal yartakib kulla ma nahahu Allahu anhu, da sai bawa ya hau duk abin da Allah ya hana shi. Wal yuhsin dhannahu billahi, in yaso bayan ya gama laifin shi sai ya kyautata zaton shi da Allah. Inda haka ne ka'idar tsarin, sai ya kyautata zaton shi da Allah. Yace fa inna nara la tamassahu, sai ya zama wuta ba za ta shafe shi ba. Fa subhanallah, amma ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ma ya bulugul ghurur bil abdi, ya ce wani irin rudi ne ya kai wa bawa geji kai tsammanin Allah a haka? Wani irin rudi ne ya ruɗe ka har rudin yayi yawa ka dinga saba wa Allah kana cewa kai ka kyautata zaton zaka samu aljanna bayan haka? Yace wa qad qala Ibrahimu liqaumihi, ga kuma Annabi Ibrahim yana cewa da mutanensa, a ifkan alihatan duna Allahi turidun fama dhannukum bi rabbil alamin. Yace yanzu kiran ƙarya na allola kuke nema kuke barin Allah, fama dhannukum, wai me zatonku, bi rabbil alamin, dangane da ubangijin halittu. Ai fama dhannukum bihi an yaf'ala bikum idza laqitumuhu, ai yana nufin me kuke zaton in kun gamu da Allah zai aikata da ku? Wa qad abattum ghayrahu, kun bauta ma wanda ba shi ba. Wa man ta'ammala hadha al-mawdi' haqqa ta'ammul, mala ya ce in dai zaka tsaya ka duba wannan topic din kyakkyawan dubawa, alima anna husna dhanni billahi huwa husnul amali nafsuhu, zaka gane cewa to ashe kyautata wa Allah zato yana cikin kyautata aiki. Ka kwana qiyamul laili, ga azumi na nafila, ga istighfari, ga to sai ka dinga jin yanzu kana sa rai a wurin Allah, sai ka dinga jin ƙarin kwaɗayin rahama a wurin Allah. Fa innal abda, ya ce domin lallai shi bawa, inna ma yahmiluhu ala husnil amali husnul dhannihi bi rabbih, ya ce domin abin da zai sa bawan ma yayi kyakkyawan aiki to kyakkyawan zaton shi ne ga Ubangiji. In kaga bawa yana kyakkyawan aiki to kar ka tambaya yana da kyakkyawan zato, saboda zaton yayi wa Allah mai kyau shi yasa yake yi wa Allah aiki. Annahu yujazihi ala a'malihi, ya kyautata wa Allah zaton cewa tabbas abin da yayi na aikin Allah zai bashi sakamako, baya shakka akai, Ubangiji zai bashi sakamako. Ya kyautata zaton cewa rayuwar shi gaba ɗaya a hannun Allah take, sau haka duk abin da yake nema ba zai shiga masallaci wai sauri sauri ya samu ya bar masallaci ba. Abin da za ka je neman, in siyasa ne, in kasuwanci ne, sa'anta tana nan a cikin masallacin. Sallar da za ka yi din in ka roki Allah a nan ne sai Ubangiji ya sa albarka cikin wancan. To amma wanda bai zaci Allah a haka ba, sai ka ga yayi sallah marasa kyau yana sauri zai tafi wani harka. To ina harkan za ta yi kyau? Saboda kyonta din yana wurin Ubangiji. Yace wa yuthibuhu alaiha, ya tabbata Allah zai bashi lada akai, wa yataqabbaluha minhu, ya tabbatar Allah zai karɓi aikin daga gare shi. Fallazi hamalahu ala al'amali husnul dhanni. So ashe don haka abin da yasa shi yayi aikin ma mai kyau kyakkyawan zaton ne. Da ba kyakkyawan zato da ba za ka ga kyakkyawan aiki ba. Kullama hasuna dhannuhu hasuna amaluhu, ya ce duk lokacin da zaton bawa ya ƙara kyau to aikin shi ma zai ƙara kyau. Wa illa, in ba haka ba, fa husnul dhanni ma'a ittiba'il hawa ajizun, ya ce kyakkyawan zato da kuma bin son zuciya wannan ba a kiransa husnul dhanni, sai a ce masa ajiz, gajiyawa, rauni. Mutum ya san Allah zai ba da sakamako kuma ya gagara yi, wannan rauni ne. Kama fi Tirmidhi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tirmidhi, wal Musnad, da ya zo cikin Musnad, min hadisi Shaddad bin Aus, hadisin Shaddad dan Ausi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, lalle annabi zira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, alkayyisu man dana nafsahu, mai hankali shine wanda yawa kansa lissafi, mai hankali shine wanda yawa kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki don abin da zai biyo bayan mutuwa. Wal ajizu, manzo Allah ya ce gajiyayye mai rauni, man atba'a nafsahu hawaha, wanda ransa ya ta bin son zuciya, wa tamanna ala Allah, kuma ya ta yi wa Allah buri. Ga bin son zuciya kuma ga kwaɗayin firdausi ko. So wannan shine manzo Allah ya ce sunan shi gajiyayye. Amma alkayyis, mai hankali, ya yi wa kansa lissafi, ya yi wa kansa lissafin rayuwa, kamar yadda Imamun Nawawi ne ya kawo abiyat a farkon Riyadu ko, inna lillahi ibadan futana tallaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna. So shine abin da yake faɗa nan. Wabil jumlati, ya ce a taƙaice, fa hasanu dhann, in ka tattaro ga baki ɗaya, hasanu dhanni, kyakkyawan zato, inna ma yakunu ma'a in iqadi asbabin naja, Kyakkyawan zato yana samuwa ne idan ka bi asbab na tsira, kana sallah, kana kaza. To wa amma ma'a in iqadi asbabil halaki, amma mutum ya dinga hawa kan abin da zai halakar da shi, fala ya ta'atta ihsanu dhanni, wannan baya zamantowa kyautata zato. Fa in qila bal ya ta'atta zalika, idan wani zai ce da kai a'a, zai iya yiwa mana mutum yayi laifuffuka, ga zunubi, kullum yana kan laifi, amma kuma yana sa ransa zai samu rahamar Allah, a shafa'a, ceto zai same shi, kaza da kaza. Wa yakunu mustanidu husnul dhanni si'ata maghfiratillahi, sai ya zama shi dogaronsa, kyakkyawan zaton shi shine ya dogara da faɗin yalwar rahamar Allah, wa afwihi, da afuwa ta Allah, wa judihi, da kyautan Allah, shi da kawai wannan ya dogara. Wa anna rahmatahu sabaqat ghadabahu, kuma shi ya tabbatar rahamar Allah ta rigayi fushin Allah. Wa annahu la tanfa'uhu al-uqubatu wa la yadurruhu al-afu, sannan uqubar da Allah zai yi mishi ba zai amfanar da Allah ba, kuma idan Allah ya yafe mishi Allah ba zai cutu ba. Yace wani shi da wannan ya dogara, ba wai da kyawawan aiki baya, ba ruwan shi da kyakkyawan aiki. A in zai laifin shi sai ya tuno wa'annan rahamar Allah na da faɗi, rahamar ta riga fushi Allah. A'a, in ma Allah ya yafe mini ai ba abin da zai rage shi, in ya min azaba ba zai karu da komai ba. Yace kila, sai a ce maka al'amru hakaza, yadda kake tunanin haka ne, rahamar Allah tana da faɗi da yalwa. Wallahu fawqa dhalik, sai a ce ma Allah har yafi haka, yafi yadda kake tunani din. Wa ajal wa akram, girman Allah ya wuce haka. Wa akramu, karamcin Allah, kyautan shi yafi haka. Wa ajwadu, kyautan Allah yafi haka. Wa arhamu, tausayin Allah yafi yadda kake tunanin nan. Walakin, sai dai, inna ma yada'u dhalika fi mahallihi la'iq bihi, Allah yana sa komai a gurbin da ya dace da shi ne, yana sanya komai a bagiran da ya dace da shi. Fa innahu subhanahu mawsufun bil hikimati, saboda shi Allah an siffanta shi da hikima. Ba yadda za ka yi ka ce Allah bai da hikima. Da ka faɗi haka ka jingina tawaya, ka na ƙasar da ka jingina na ƙasa zuwa ga Allah. Wal izzatu, Allah na da izza, buwaya. Wal intiqamu, kuma haka an siffanta Allah da intiqam, azaba. Wa shiddatul batashi, an siffanta Allah, ko Allah ya siffanta kansa cewa yana da tsananin kamu. In ya maka kamu to kamun tana da tsanani. Wa uqubatu man yastahiqqu al-uquba, kuma Allah yana da tsananin azaba ga wanda ya cancanci a mishi azaba. Falau kana mu'awwalu husni dhanni ala mujarradi sifatihi wa asma'ihi, ya ce inda a ce kawai kyakkyawan zato da bawa zai yi shine akan gayan sunayen Allah. Gaya bi ma'ana yana nufin don an ce ar-rahmanu, don an ce al'afu, don an ce ya gafiru dhunuba jami'a, sai ka ɗauki wannan gayan karatun sai ka dogara da shi. Ya ce lashtaraka fi dhalika albarru wal fajir, ya ce inda haka ne da fajiri da mutumin kirki duk yan aljanna ne. Da fajiri da mutumin kirki, don duk sunan za ta shafe su. Arrahmanu ai ta shafi al'afu, zai ma kowa afuwa, har fajiri ma sai ya shigo ciki kenan. Ya ce wal mu'minu wal kafiru, da mumini da kafiri ma duk sai ya shigo ciki inda haka ne. Wa waliyuhu wa aduhu, ya ce da makiyin Allah da masoyin Allah duk sai su zama daidai ne, duk sai su shigo ƙarƙashin wayannan sunayen, tunda sunaye ne na Allah. Yace fa ma yanfa'ul mujrima asma'uhu wa sifatuhu, amman ka sani sunayen Allah da kake ji a ce mai rahama, mai yafiya, mai yawan, mai tausayi, mai kaza, ya ce ba su shafan mujrimi, ba su amfanan mujrimi. Wa qad ba'a bi saqatihi wa ghadabihi, shi ya riga ya tafi da fushin Allah. Wa ta'arrada li la'anatihi, ya kai kansa inda la'antar Allah take. Wa awda'a fi maharimihi wa intahaka hurmatihi, ya keta alfarma Allah, ya shiga cikin ababen da Allah ya haramta. Bal husnul dhann, ya ce sai dai shi kyakkyawan zato yanfa'u man taba, yana amfanin wanda ya tuba, wa nadima, yayi nadama, wa aqla'a, ya daina abin da yake na laifi, wa baddala sayyi'ata bil hasanati, ya canza, da yana munana yanzu ya dawo kyawawa ke, da yana club yanzu kuma kullum yana masallaci, da yana can yana kiran mutane barna, yanzu kuma ya zama shine mai kira ayi kyawawan ayyuka. Wastaqbala baqiyata umrihi bil khairi wat ta'ati, ya fiskanci sauran abin da ya rage mishi a rayuwa da ayyukan alkhairi wa ta'a, da yi wa Allah biyayya. Summa hassana dhanna, sannan sai ya kyautata zato.
Bayan ya yi wa'annan, ya tuba, ya daina, ya sai kyautata wa Allah zato. Fa haza hasunu dhanni, to wannan za a kira shi kyakkyawan zato. Wal awwalu gurur, na farkon kuma za a kira shi rudi. Wallahu almusta'an, ya ce Allah shine abin neman taimako. Wala yastatil hadha al-fasl, ya ce kada kai mai karatu kaga wannan fasilin ya ma tsawo, muna ta jawabi, muna ta jawabi, in ji malam. Yace fa innal hajata ilaihi shadida, ya ce saboda bukatan wannan topic din yana da tsanani ne. Li kulli ahadin, ga kowane mutum ɗaya, duk wani ɗan adam da yake rayuwa yana bukatan ya san wannan. Fa farqun baina husni dhanni billahi wa bainal ghirratu bi, ya ce bambanci da ke tsakanin kyautata zato da kuma rudi. So wannan shine abin da zai biyo da sauran karatu. Kamar mala a cikin karatu ya kasa muna mutane, akwai salihan bayi zalla, sun tafi akan salaha. Wayannan su ake kira tsarkaka. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, su ne almutatahhirin. Wayannan sun tafi tsarkaka ne. Akwai kuma su suna samun rahama ta Allah madaukakin sarki. Akwai kuma fajiran bayi zalla, wayannan su ne alƙawura na wa'id da kake ta ji a cikin ayoyi da hadisai a kansu. Akwai kuma mutanen da fajirai ne, yanzu sai suka canza, suka yi nadama, suka tuba, suka dawo suka shiga cikin layin wayannan salihai din. So su ma wayannan suna ƙarƙashin wanda rahama da afuwa da waye take ta magana a kansu. A baya ga ayyukan laifi, ga sun saba wa Allah, sun yi kaza, amma yanzu sun canza, sun yi nadama, sun tuba, to su ma sun shiga layin wayanda ayoyin rahama suke magana a kansu. Akwai kuma wayanda nagari ne, kashi na huɗu kenan, sai suka canza suka koma fajirai, su kuma sun koma layin wayanda wa'id da alƙawura suke a kansu. Akwai kuma wayanda ga laifi ga kuma kyautatawa Allah zato, to su ne yake karatu a kansu a nan, cewa su ma fa suna layin wanda ake ta mawa'id, alkawari na narkon azaba, saboda ayyuka ne Allah ya raba mutane da shi. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ba mu ladan su, wayanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.